Saiwa Shagon Abata mai shi ma tsohon mai gidan mu.
Domin ake ka ɗaukar sakarai. Magana za ka yi.
Tsohon mai gidan mu.
Ta me ake yi?
Saiwa Shagon Abata mai. Akan mun zo ajo.
Ga nan mun zo ajan Bahagon 'yan sanda. Ubangiji Allah ya taye mu lafiya. Ubangiji Allah ya taimaka mana.
Ka hidi kuma baka bakin ciki.
Mun gode, godiya muke.
Bakin ciki me ya kai na bakin ciki?
Sannan kuma 'yan dambe, 'yan akuyoyi, ka ja musu kunne cikin wannan abu.
Dan ba dama kai ka sani 'ya'yan awaki wanda ba sa zuwa biki.
Hidi. 'Yan awakin. Yauwa, gaya musu.
Allah tsine musu albarka. Ai, ba daidai ba ne.
Na gode. Akwai 'yan dambe 'ya'yan akuyoyi.
Suna nan ma.
In magana da kyau.
Suna nan da Gaskiya bai kamata ba.
Ka hidi, ka ja musu kunne. Irin su Ali Kanin Bello.
Ya kamata a ce kowa ya hallara.
Irin Irin su Ali Kanin Bello.
Kowa da kowa.
Na ci bura uban kaɗan ladi. Kai, irin karnuka irin su Ali Kanin Bello, wanda bai zuwa hidimar kowa, sai dai shi yana guri shi ma a je hidimar shi.
Sake dan Allah.
Gaskiya ne.
Irin suwa?
Ko ba gaskiya ba? Sannan kuma idan ka tahi, na ce Ali Kanin Bello, irin su Ali Kanin Bello su ne karnuka waɗanda in ana hudda ta arziki, in an neme su ba su zuwa, amma su suna so in tasu ta zo a zo inda suke. Mine ne wannan? Hasada ce ko bakin ciki?
Bakin ciki.
To in za su hito, su hito su nuna gaskiya da gaskiya. In kuma sun aje kayan damban, su aje kayan damban. In sun bari, su bari.
Tafi Kano ma jiya da daddare muka dawo.
To yanzu ga Bila Bawan Yaƙi nan wuri kude ne. Duk wanda ya san yana hudar damba shekara 25, 30 da ta wuce ya san waye Bila Bawan Yaƙi, amma ya bar abin da yake yi, ya yi tahiya, ya dawo, ya zo ajon wannan yaron wanda ba wurin su guda ba, amma saboda mintattaka, saboda shi babba ne.
Ba abin da za mu ce sai Godiya muke, godiya muke.
Amma akwai mutanen namu Jamus da dama, ni ina kalubalantar su, wanda ba su son zuwa cikin hidima wadda ake yi, sai dai su suna so a yi masu. Ni san ba na hidu wannan ga dukkan Jamus wanda ke ɗaura hannu yana buga damba, na kalubalance shi da wannan magana. Ni Sambo in ji ni.
Wannan bikin ma in dai ba su zo ba.
Yawwa.
Gaskiya.
Duk wani shege da ke da kwai mai nausa hannu wanda ɗan damba ne kai a Jamus, ni ina kalubalanta ka kowaye.
Da mutum ya
Na kalubalance ka a magana hudar wannan dambe da za a yi ma wannan yaro ajo yau. Kuma ku san yadda za ku yi ku haɗa kanku. Idan kuka haɗa kanku ku Jamusawa, dukkan wani abu in ana yi, ku riƙa gaya ma 'yan uwanku suna zuwa wurin wannan ajan, suna zuwa. Komi haɗe-haɗe ne, Allah shi ke da gobe, shi ya san daidai. Ya kan magana kenan. Allah ya ba mu sa'a. Ci gaba da magana, Hamza.
Magani da. Na ba ma roti.
Allah ya kawo mu Katsina lafiya, mun zo mu taya mu murna. Allah ya sa a tashi lafiya kamar yadda Allah ya haɗa wannan taron. Allah ya sa a tashi lafiya kuma Allah ya kawo nasara.
Mun gode, mun gode.
Allah ya bada abin da ake nema.
Mun gode, mun gode.
Allah kuma ya karo ɗaukaka duniya da lahira. Ina ma fatan alheri.
Godiya muke. Yanzu haka ta gama bayanin ta, ce uwar ɗakin namu. Allah ya taimaki mai gida. Wannan shine mai gidanmu, babban mai gidanmu, shi ma ya zo wajen ajo ne game da Bahagon 'yan sanda. Mun gode mai gida, mun gode.
A bani magana. Ni kayan biki za a kawo mani yanzu. Me zan ce, Arke? Gaya man abin da ke so in ce.
An gama, an gaya ma. An gaya za a kawo.
To ya gaya mana sai in hidi. Ni Samba ne, ba are ne ni.
Mai gidan mu kenan, Alhaji Sambo.
Wannan taron biki da ake ciki na yaron mu Bahagon 'yan sanda da sauran yara na duka Jamus baki ɗaya Tun daga sanin gidan ɗan Kanda abin da ya yo duk yanzu haka.
Sai mai gida, sai mai gida. Sai duka gaba ɗaya yaranka ne. Wallahi. Wallahi.
Hada Shamsu ɗan Zaki. To sai mi?
Mun gode, mun gode.
To ina murna, ina jin daɗi.
Godiya muke mai gida.
Sai me?
Godiya muke.
Yanzu abin da ke da ina yake abin?
Wannan shine mai gidanmu.
Wannan ajo rana ce ta farin ciki da muka tara kowa da kowa
Me dai an so ma
Ko mine ne?
Wanda leadership na ɗan Sokoto.
A ban shan faro, ban shan.
Ubangiji Allah ya sa kowa ya koma gidansa lafiya.
To kai.
Allah ya sa alkhairi bisa wannan al'amari.
Amma mun
Allah ya bar shugabanci ya kuma tsare wannan ƙungiya ya kuma kare ku.
Godiya muke mai gida.
An taka, Allah ya ba da sa'a.
Godiya muke mai gida.
Fatan mu dai ba rauni.
Mun gode mai gida.
Ubangiji Allah ya taimaka.
Godiya muke.
Ina ta ƙara yi maku fatan alkhairi, Jamusawanmu arewa Jamusawanmu namu ne, muna tare da ku 100%. Yanzu kuma dan ya riga ya canza, ya kasance yanzu an samu haɗin kai, ba Gurmaɗa, ba kudu, ba arewa. Allah ya ƙara ba ku sa'a daidaita kawunan ku baki ɗaya. Sannan ba'adu bayan haka, ina roƙon dukkan wani ɗan dambe Jamus, arewa, Gurmaɗa, Jamus, Gurmaɗa, Kudawa.
Sai mai.
Ku riƙa haɗa kanku, ku yi damba na tsakani da Allah da Annabi wanda ba cin amana ga rayuwa.
Haka ne gaskiya.
To Allah ya bada sa'a.
Godiya muke.
Allah ya sa alkhairi.
Mai gida. Mun gode, mun gode.
Allah a gaida Shamsu Dan Zaki, a gaida dukkan Jamus ma da arewata da Kudawa baki ɗaya.
Godiya muke. Gaba ɗaya duk Jamus, kowa.
Ban kowa ba.
Godiya muke mai gida. Godiya muke.
Allah ya bada sa'a.
Ama. Ka huta, assalamu alaikum, ga mu ga mai gidanmu gaba ɗaya.
Abin da zan ce ni dai, wannan mu mun zo kallon ƙwallo ta ajo da abokinmu, dan uwanmu, wato Bago 'Yan Sanda Zaki.
Haka ne gaskiya. Godiya muke.
Zaki sarki a arewa.
Godiya muke yi, godiya muke.
Ba kuɗe ne, amma shi nawa ne.
Godiya muke.
Dan shi ma da gida zai koma arewa.
Godiya muke, godiya muke mai gida. Muhammad Lissa aka haɗa.
650 ko.
Ka huta, ka huta ne.
Eh, wannan ba.
Ka huta ne.
Allah ya kawo mu wannan rana. Assalamu alaikum jama'a.
Alaikum assalam.
Kawo mu ranar da muke da buƙatar ta zo ta abokinmu, ɗan uwanmu, maza da mata, kowa ya taru gurin nan domin farin ciki na taya abokinmu farin ciki da Allah ya kawo shi wani matsayi wanda kowa ke alfahari da shi, duk masoyinsa.
Godiya muke.
Rana ce wanda yau duk masoyin shi zai hito ya nuna mana.
Haka ne gaskiya.
Ana sha shi murna ta ajo wanda duk mutumin da ya zo ya ziyarci gida inda ya ɗauki
Ya taya ni murna. Ya yawa ya ɗauka abin da farin ciki.
Shi ma da muhimmanci.
Gaskiya.
Ya zo ya raya mamu al'adunmu na gargajiya.
Gaskiya.
Sabanin gidanmu ya samu rauni. Zuwan shi ya ɗaukaka gidanmu.
Gaskiya.
Mu ma kuma mun ji daɗin haka. Sakamakon haka ne muke so mu haɗu mu taya shi farin ciki a wannan rana, wanda Allah ya ba ikon zuwa, don Allah don Annabi ya taya shi murna. Bayan murna kuma, in taro ya haɗu a zauna lafiya.
Gaskiya, godiya muke.
Babu cin fuska ga mutumin da baka so ka nuna mai ƙiyayya a fili.
Gaskiya, godiya muke.
Yana da kyau ka nuna mai soyayya a fili, saɓanin zamantakewa lafiya.
Haka ne.
Shi soyayya ba a zurfafa ta ba, ƙiyayya ba a zurfafa ta.
Haka ne. Mun gode.
Kana waye gari yau makiyanka ne, gobe ya dawo masoyinka. Kana iya waye gari masoyinka ne, gobe ya koma makiyinka.
Haka ne.
Rayuwa dai ce.
Haka ne.
Wanda ya tabbata masoyinka baka so zama maki.
Assalamu alaikum.
Wanda ke makiyinka, in kana son ci gaba na rayuwa, ƙoƙari ka maido shi masoyinka.
Haka ne gaskiya.
Allah Ubangiji ya sa taro ya tashi lafiya. Kuma ya baka nasara abin da kake nema.
Godiya muke.
Sabanin kuma Allah Ubangiji ya sa sana'ar da kake, Allah ya sa ka yi ta ka gama lafiya.
Mun gode, godiya muke.
Alhamdulillah.
Yana da yawa.
An taɓa yin irin haka? Bacca, ima bacca, ima magana. Magana za ka yi da ƙarfi a ji.
Mun zo wannan biki ajo ne, ajin Bago, ni ma na zo tun daga Lagos na zo. Wanda bai zo ba kuma ya mana addu'a, mu mun samu zuwa. Mun gode, muna gaida yan uwa da kuma da kowa, ga mai gidawa.
Ka yi daidai bacca, labari ya ƙare.
Mun gode.
Je ka bacca, je ka zauna.
Kabinan ɗan ƙwallon Katsina United.
Gashi na an ƙwallon Katsina United, shi ma daga cikin ɗaya daga cikin masoyan Bago an sana. Assalamu alaikum, muna murna da zuwan ka wannan abu. Kana da abin da aka ce?
Murna sosai sosai, murna ma ya kawo mu sosai sosai, muna murna. Ubangiji Allah sa a yi lafiya a tashi daga nan har an jima da.
Ba abin da za mu ce ma sai godiya, mun gode.
Abin da
Mun gode.
Zo ƙwallo ma ga mu nan za mu yi ƙwallo, dole ne to ai tun da murna ake yi ga nan.
Ba abin da za mu yi ma sai godiya, na gode, mun gode, mun gode.
Ba a haska ki sai dai ki ta jawo
Bahagon 'Yan Sanda a ajin shugaban a Katsina.
Ina mai murna 100% sosai. Allah ya sa alheri, Allah shi ba da sa'a.
Mun gode, godiya muke, mun gode. Assalamu alaikum, ɗaya daga cikin masoyan Bahagon 'Yan Sanda kenan. Me za ka ce da Allah?
Wannan zan ce yadda Allah ya kawo kowa lahiya, Allah mai da kowa lahiya. Ko ne muka zo.
Amma amma.
Tabbatar mana da alheri.
Amma amma. Amma amma.
Kudu ba mu ba ma da kudu tsira.
Amma amma, mun gode, mun gode, mun gode.
Za mu ce Ubangiji Allah ya sa alheri.
Amma amma, godiya muke, mun gode.
Hudar damba a yanzu a rayuwar nan. Shamsu Dan Zaki, ina kalubalantar shi, me ke damun shiga rayuwa da bai shiga cikin hudar yan dambe? Girma ne yake gani yayi koko ba girma bane, ko isa ce da renin wayo? Ni Sambo ina wannan magana, Shamsu Dan Zaki mene ne ke damun shi? Girma ne yake gani yayi koko isa ce? Duk in ana hudda ta magana yan damba bai sa kan shi ciki, koko lokaci ne yake gani ya kare mai? Ba lokaci bai kare mai ba, iskanci da ya sa ga rayuwa ta ita sanya ya koma ga irin haka. Ya kamata a ce duk irin wani abu da ake yi na hudda yan dambe, irin yadda ya kyautata abu gada, Ya zo ya ci gaba da yi, shi ma ya tallabi wasu.
Gaskiya ya kyautata. Gaskiya ya tallabi.
Shi ma ya taho ya zo, ko zai yi ko ba zai yi ba, za a samu wanda za su tallabe shi.
Haka ne. Gaskiya haka ne.
In kuma ya isa ne ko kuma ya tuba ne ya bari, to ya hito hili ya nuna wa mutane.
Haka ne gaskiya.
Amma har yanzu Shamsu akwai damba jikin shi, ya tsaya shi yake janye jikin shi ya raɓe gehe.
Haka ne, haka ne gaskiya.
Allah ya ba mu sa'a. Ya makan shi faɗa ya taho, in kuma abin ya isa ya resign ya aje baki ɗaya.
Mun gode.
Har yanzu akwai damba jikin shi, har yanzu dan damba ne shi, yana yi duk inda ya tahi zai taka damba, an san wane ne wanda zai taka damba. Saboda haka in zai yi makan shi kiyamar lele, in ya bari ya hito ya nuna ya bari, in kuma bai bari ba to ya hito ya zo ya ci gaba da yi. Muna nan muna tare da Allah, kuma muna gaya ma Allah, Allah na biyan buƙata ta kowace hanya.
Mun gode, godiya.
Allah ya ba da sa'a.
Assalamu alaikum, ke fa? Huta huta ne.
A matsayin ki Samira Maraɗi.
Da Allah ki haƙuri, ana so ya Allah ki haƙuri.
Ubangiji Allah kawo wannan ƙwallon lahiya. Allah mai da kowa gidansa lahiya, kuma ajo an jima, Ubangiji Allah ka ba mu sa'a kuma.
Amma
Allah ka ba shi ma mai ajin da shi ma abin ga shi ma.
Amma mun gode.
Allah ƙara zafin hannu.
Amma mun gode.
Allah ka daga irin mukiya.
Eh.
Arewa gida ce.
Muna nan. Mun zo Ọmọ
Ah, wasa. Eh, huta ne. Ah, ah.
Ta Bahagon 'Yan Sanda zo kamar tambayoyi wannan yarinya.
Assalamu alaikum, ga ɗaya daga cikin supporters ɗin dambe. Me za ki ce game da wannan abu?
Wa alaikum salam. Za ki ce matsayin ki na ina supporter?
Supporters ɗin dambe.
To.
Eh, an san ba kudiya ne ke, ai supporters ɗin dambe ne, kina ƙaunar mu kenan. Duk sana'ar mu da.
Na zo murnar.
Godiya muke, mun gode.
Doguwa ne za ki
Tura shi za a yi.
Ku yi magana mana. Tura shi.
Ku yi magana.
Mun zo da biki yau, muna Asabar, mun zo Bahagon 'Yan Sanda, muna matsayin Kudawa. Mun zo wannan ajo, Allah sa taro da
Amma mun gode. Mun gode, mun gode.
Muna murnar bikin Bahagon 'Yan Sanda yau ranar Asabar. Ubangiji ga mu ga maza ga mata, 'yan uwa da abokan arziki, mun zo mu taya shi murna. Kuma Ubangiji Allah ya ba mu sa, Allah Ubangiji ya sa yanda muka fara sa'a mu tashi a sa'a. Dan haka wa'annan duk na wakilce su.
Godiya muke.
Daga Yola ya zo ajo. Ajon babu 'yan sanda. Saboda dalilin friend na ne.
Mun gode, godiya muke.
Ya kake son?
Godiya muke. Eh.
Kaji, ka san abin da ke faruwa.